Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Fataucin Bayi na ɗaya, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu raro, salamu alaikum. Littafin Fataucin Bayi, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa tafkeken jirgin ruwa ne da aka cika shi makil da fursunoni maza da mata, manya da yara ƙanana. Gaba ɗayan fursunonin ɗaure hannayensu suke da waɗansu murtuƙa-murtuƙan sarƙoƙi, kuma an haɗa da katakon jirgin an ɗaure tamau ta yadda babu mai iya guduwa daga cikinsu. Duba ɗaya za ka yi wa fursunonin ka fahimci cewa sun kasance jama'ar ƙabila ɗaya. Abin da zai tabbatar maka da hakan shine yanayin ƙirar jikinsu da kamanninsu gami da tufafinsu iri ɗaya ne sak. A wannan lokaci jirgin ruwan na tafiya ne a saman wani makeken teku. A kowace kusurwa a jirgin an zuba dakaru masu tarin yawa. Dukkansu shirye suke cikin gagarumar shigar yaƙi. Hannayensu ɗauke da miyagun makamai suna ta kai komo domin tabbatar da cikakken tsaro. Sai da jirgin ya shafe tsawon sa'a 2 da daƙiƙa 200 yana tafiya a saman tekun ba tare da wata matsala ba. Tekun ana kiransa da suna Baharul Sawara. Ana cikin wannan tafiya ne wani garjejen ƙato daga cikin dakarun ya dubi wani badakare wanda da alama shine shugabansu, ya risina a gare shi ya ce, "Ya shugabana, ina ganin ya kamata a kwance waɗannan fursunonin a ba su abinci domin sun galabaita ainun. Tabbas a koyaushe za su iya rasa rayuwarsu, kuma kasancewa mutuwar ɗaya daga cikin fursunonin tamkar rasa rayukanmu ne baki ɗaya." Ko da wannan batu daga bakin badakare Sharkar, sai shugaba Yasiran ya dube sa cikin kakkausar murya ya ce, "Ya kai Sharkar, tabbas ka zo da shawara mai kyau, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Shin baka tsoron kunce fursunonin zai ba da matsala a tare da mu?" Ko da wannan tambaya sai Sharkar ya bushe da dariya ya ce, "Haba ya shugabana, ka duba fa ka ga irin tsananin yawan mu, ta ya kake tsammanin cewa akwai wani wanda ya isa ya tsere mana? Yanzu shawara biyu ce ta rage mana, ko dai mu ba waɗannan fursunonin abinci domin su ci su rayu, ko kuma mu ƙyale su yunwa da ƙishirwa su zamo ajalinsu." Sa'ad da shugaba Yasran ya ji wannan batu daga bakin Sharkar, sai ya ce, "Tabbas zancen ka dutse ne, ya zama dole mu yi amfani da wannan shawara." Yana gama faɗin hakan sai umarci waɗansu dakaru mutum 40 suka kwance fursunonin mutum 200, sannan suka rarraba musu wata busasshiyar gurasa game da wani ruwa mai yauƙi a matsayin abin kalacinsu. Dakarun na cikin rarraba musu gurasar ne wani badakari ya miƙa wa wata yarinya gurasar. Kafin hannun badakaran ya kai inda yarinyar take, yarinyar ta shammace shi, ta cire wata irin siririyar wuƙa a jikinta ta caka masa a marainansa, sannan ta sanya ƙafafunta biyu ta daki ƙafafun badakaran, ya wuntsula zuwa cikin tekun yana mai tsandar ihu. Al'amarin da ya janyo hankalin sauran dakarun kenan, suka zubar da abincin da ke hannunsu, suka zara makamansu, suka ruga zuwa inda yarinyar take. Ko daga naka sai yarinyar ta ɗauko wata doguwar igiya cikin wani irin zafin nama, ta yi wa igiyar wasu kulluna, ta jefa wa dakarun, sannan ta dafa tsalle ta faɗa zuwa cikin tekun tana riƙe da sauran igiyar a hannunta. Take igiyar ta zarge kafafun dakarun ta ja su zuwa cikin tekun. Ko daga naka sai Sharkar ya daka sauran dakarun tsawa da suke ɗaure da fursunonin, kuma aka umarci masu tuƙin jirgin su tsayar da tafiyar. Sannan dakaru mutum 50 ya yi musu inkiya da su biyo bayansa, suka ruga zuwa bakin jirgin. Aikwa ko da tsayuwarsu sai suka yi arba da gawarwakin dakarun da suka faɗo sun taso zuwa saman ruwan, gaba ɗaya an yi musu yankan rago. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan kuma ya harzuka su. Abin da ya ba su mamaki shine ya za a ce yarinya karama ta samu ƙarfin yi wa zaratan dakaru 15 yankan rago. Cikin fushi Sharkar ya umarci dakaru 10 waɗanda suka ƙware wajen iya ninƙaya a ruwa suka faɗa zuwa cikin tekun domin laluben inda yarinyar ta shiga. Kaico, Hakika rashin sani ya fi dare duhu, domin da a ce waɗannan dakaru sun san abin da zai biyo baya, da ba su yi gangancin faɗawa tekun ba. Domin abin da ba sani ba shine lokacin da suka faɗa cikin tekun, wani ƙaton kifi ya wangame bakinsa yana hamma. Aikuwa bisa sa'a sai suka faɗa a cikin bakinsa, kawai sai ya lamushe su, ya yi loma ɗaya da su, sannan ya yi nutso zuwa cikin tekun. Nan fa ya zama cewa Sharkar ya tura gaba ɗayan dakarun da ke bayansa zuwa cikin tekun, amma ɗayansu bai taso a rai ba. Kwatsam sai aka ga gawarwakin dakarun birjik sun taso daga ƙasan tekun. Al'amarin da ya ƙara firgita shugaba Yasran da Sharkar kenan. Kawai sai shugaba Yasran ya ta ƙarƙare ya kurma wani wawan ihu, sannan daga bisani ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da wasiƙar mutuwa. Kawai sai ya buɗe bakinsa yana mai karanta waɗansu da lazuman tsafi game da yin nuni da ɗan yatsansa zuwa saitin inda fursunar yarinyar ta faɗa. Nan take ruwan wajen ya daskare ya zama kankara. Kawai sai zara waɗansu zabga zabga takubba a gadon bayansa, sannan ya da kowa tsalle ya faɗa tekun yana mai yin nutsu a cikinsa. A daidai wannan lokaci ne rana ta take kuma tsananin zafi ya yi sosai. Nan fa gaba ɗayan fursunonin suka shiga cikin mawuyacin hali, musamman ƙananan yara da mata suka fara faɗawa ƙasa su mamu, wasu kuwa ma sheƙawa barzahu suke yi. Nan fa iyaye mata da 'ya'yansu ke mutuwa suka shiga rusa kukan baƙin ciki. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje, dole ne tausayi ya kama shi ya zubar da hawaye. Lokacin da shugaba Siran ya yi nutso zuwa ƙarƙashin tekun Bahar Sawara, hannayensa ɗauke da tagwayen takubba domin ya lalubo yarinyar fursunar da ta faɗa cikin tekun. Sai da ya shafe fiye da rabin sa'a yana dube-dube da kalle-kalle, amma bai ga inda yarinyar take ba, kuma babu gawar da take ko guda ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar ba sa mamaki kenan, kuma ya fusata shi, ya ci gaba da yin nutso zuwa ƙarƙashin tekun. Lokacin da ya zamana ya shafe sa'a 2 cur yana wannan bincike, kwatsam babu zato babu tsammani sai ya ji an kirɓa masa wawan naushi a wuya. Saboda ƙarfin naushin sai da ya katantan wasan uku ya saki takubban da ke hannunsa yana mai kurma wawan ihu. Cikin baƙin zafin nama ya juya domin ya ga wanda ya naushe shi ɗin. Aikwa sai ya turos, ba kowa ya gani ba face yarinyar na ya shekara 15, hannunta ɗauke da waɗansu zaratan takubba. Abu na farko da ya ba su mamaki shine ya kai wannan yarinya ta samu ƙarfin damtsan da ya ta hallaka dakarunsa, tamkar ta kasance basadakiyar mace mai kamar maza. Ko da ya zo nan a tunaninsa sai jikinsa ya kama tsuma yana kirma, idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, gashin jikinsa ya mimmiƙe. Kawai sai zara waɗansu zabga-zabga takubba na daban a damtsansa, yana mai falfalawa da azabin gudu, yana tafiya a cikin ruwa tamkar yana keta iska, kuma yana shaƙar numfashi ta hanyar ƙarfin sihiri. Ko daga haka sai yarinyar ta ƙara riƙon wani mazari wanda a ƙarshensa aka yi wani ɗan ƙaramin kutu take amfani da shi wajen shaƙar iska, kuma ta ƙara riƙon takubban da ke hannunta tana jiran isowar shugaba Yasran. Ana haɗuwa aka kace mai da azabibben yaƙi mai matuƙar muni da ban al'ajabi. Shugaba Yasran da fursunar suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban mamaki. Babu abin da zai burge mutum ga jaruman biyu irin yadda suke kai wa juna har-hare zafin nama tamkar suna artabu a sarari ba a ƙarƙashin tekun ba. A cikin jirgin ruwa kuwa sauran fursunonin sun ci gaba da kasancewa a cikin mawuyacin hali. Kuma rashin imanin mutum idan ya ga yadda ƙananan yara da mata ke halaka saboda yunwa da ƙishirwa, dole ne ya zubar da hawaye saboda tsananin tausayi. Ko da sadauki Sharkar ya ga an shafe tsawon sa'a 2 bai ji ɗuriyar shugaba Yasran ba, kuma ya ga yadda fursunan nan ke sheƙawa barzahu, sai hankalinsa ya rugunzuma ainihin ya rasa abin da yake masa daɗi, domin hakika za su iya rasa rayuwarsu baki ɗaya har idan suka isa ga sarki. Nan take ya faɗa zuwa kokin tunani. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shine, shin yanzu zai sake kwance fursunan ne ya ba su abinci da ruwa domin su rayu, ko rabuwa da su zai yi? Shin yanzu za su ci gaba da tafiya ne, ko kuwa za su jira fitowar shugaba Yasran daga cikin tekun? Sada Sharkar ya zo daidai nan a tunaninsa, sai kwakwalwarsa ta sake dagulewa da ƙyar da su goshi ya samu mafita. Ko da samun mafitar sai kawai ya juya ya nufi wani ɓangare a jirgin. Ya umarci waɗansu dakaru mutum 20 ya ce da su su buɗe wani ƙaton murfi. Take dakarun suka cika aikinsu suka buɗe ƙaton murfin. Yana gama buɗewa sai ga wata matattakala guda 10 ta bayyana Da za ta shigar da mutum zuwa ƙasan jirgin. Sannan Sharkar ya yi wa dakarun wata inkiya ta wutsiyar idanu. Kawai sai dakarun suka shiga kwance fursunonin, suka shigar da su cikin ƙasan jirgin. Sannan ya yi umarni da a ba su abinci da sha. Sai kuma ya juya yana hangen inda shugaba Yasiran ya yi nutso zuwa cikin tekun Bahar Sawara. A ɓangaren shugaba Yasiran da wannan fursuna kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.